Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A yau muna Laraba 20 ga watan Zulhijja shekara ta 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan Yunin shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga ci gaban su tare da ni Anas Lawan Maliki. Gwamnatin tarayya ta ce babu wani gurɓataccen man fetur da ake shigowa da shi Najeriya. Ta bayyana haka ne bayan ganawa da 'yan kasuwar man fetur da masu tace ɗanyen mai, wato na cikin gida, a babban birnin tarayyar Abuja, inda ɓangarori a taron suka tattauna batutuwa da suka shafi farashin man da aka tace, batutuwan wato ƙasa da kuma shigo da kayayyakin da ake samarwa Najeriya. Haka zalika, wajen taron 'yan kasuwa sun bayyana cewa duk da cewa matatun mai na cikin gida na samar da wani ɓangare daga abin da ake buƙata, hakan ba zai hana yin kasuwar ba da ba da tallafi ta wasu ɓangarorin ba, tare kuma da siyan kayayyaki da 'yan asalin ƙasar. Da take magana ta hannun hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya yayin mayar da martani kan zargin shigo da gurɓataccen man fetur zuwa Najeriya, gwamnatin ta bayyana cewa an shigo da man fetur ɗin ne mai ɗauke da sinadarin sulfur a ƙarshe a watan Fabrairu, inda ta jaddada cewa tun daga lokacin hukumar ta magance hakan. Sannan kuma shugaban majalisar dattijan ƙasar nan Godswill Akpabio ya bayyana cewa majalisar bata amince da a sayi sabbin jiragen shugaban ƙasa da na mataimakinsa ba. Akpabio ya yi watsi da wani rahoto da ke nuna cewa majalisar dattijai wato dattijai za ta amince da sayan sabbin jiragen sama ga Bola Tinubu da Kashim Shettima, duk da ƙalubalen tattalin arziki da Najeriya ke fama da shi. Wannan rahoton ya biyo bayan shawarar da kwamitin majalisar wakilai kan harkokin tsaro ya bayar na sayan sabbin jiragen sama saboda matsalolin da jiragen shugaban ƙasa ke fuskanta. A kwanakin baya ne shugaba Tinubu ya amfani da jiragen sama na 'yan kasuwa domin halartar bikin rantsar da shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar Afirka ta Kudu. Fadar shugaban ƙasa ta kare buƙatar samar da sabbin jiragen sama ga shugaba da mataimakin nasa, yayin da take mayar da martani ga sukar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a shekarar 2023, wato Peter Obi, ya yi, wanda ya kira shirin da rashin hankali. A wata sanarwa da mai taimakawa Akpabio kan harkokin yaɗa labarai Jackson Odom ya fitar, ya musanta cewa majalisar dattawa ta amince da ƙudurin samar da sabbin jiragen sama yayin da yake magana a Maidugurin jihar Borno bayan ziyarar jaje da ya kai wa Sanata Tahir Monguno. Ya dangana rahoton na wato ƙarya ga masu yaɗa farfaganda, kuma ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi addu'ar samun nasara ga gwamnati.